والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Dukkan yabo, godiya, kirari, jinjina su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kome mai kowa, sarkin sarakuna, gagarabadau, wadda ya kaddara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, wadda ina ganin wannan masallaci yau ne karon farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kafa na a ciki. Kuma ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa abin da ya sa na shige shi ba domin sallah kawai ba, na shige shi ne bayan sallar domin kuma gabatar da nasiha. Allah ya sa abin da za mu gabatar ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayinmu ba. A yau muna 26 ko? Yau muna 26 ga watan Sha'aban. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya dace da 8 ga watar 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Muna wannan masallaci wadda mun zauna a irin wannan lokaci saboda mu tattauna a tsakaninmu dangane da abin da zai amfane mu duniyar mu, kabari da gobe alkiyama. ‘Yan uwa, musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe farkon shafi na musulunci da wasu kalmomi, wadda waɗannan kalmomin su ne umarni. Allah Tabaraka wa ta'ala a wahayin farko, a ranar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara haduwa da mala'ika, wadda shine shugaban mala'ikun Allah, mala'ika Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibril, sako da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, ikra, ka yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa mala'ika Jibril, ma ana bikariya, ni ban iya karatu ba. Mala'ika Jibril alaihi salam faghattahu, sai ya masi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da fuka-fukinsa. Summa arsalahu, sanan sai ya saki Annabi, sai ya ce masa, ikra, ka yi karatu. Annabi ya ce, ma ana bikari'in, ban iya karatu ba. Nan a karo na biyu mala'ika Jibril alaihi salam ya sake tattara Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin fika-fikinsa, ya mase shi, sannan ya sake shi, sai ya ce mishi ikra a karo na uku. Mala'ika da ya ce masa, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ka yi karatu bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaq, wanda ya halitta. Khalaqal insana, shi ya halicci mutum, min alaq, daga gudan jini. Ikra, ka yi karatu, wa rabbukal akram, da sunar Ubangijinka wanda yake shine mafi karamci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba daga aka ce masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karatu. Daga ranar kuwa karatu bata yanke ba a karanta suwan musulunci har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan idan muka dubi wannan al'umma, sai mu ce wannan al'umma ta Annabi Muhammad Al'umma ce ta ikra, al'umma ce ta karatu. Wanda ya yi karatu a wannan al'umman shine wanda ya yi wazifa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi domin shi. Wanda ko yake yi karatu, to sai a ce shine wanda ya bar karantarwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci annabi ya zo da shi. Saboda haka karatu aiki ne na wannan al'umma ɗin. Don haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya a cikin Alkur'ani mai girma a gurare da yawa. A wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala sai tambaye al'umma ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su yi daidai? Kaga an san shi ne ba za su taɓa yin daidai ba, la yastawiyani abada, ba za su taɓa yin daidai ba. A wani gwajar kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kikirar mai ilimi da sunar mai ilimi, sai ya kira shi da mai ido. Sanar wanda yake ko bayi da karatu, wanda yake jahili, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kikiransa da sunar jahili, sai ya kira shi da sunan makaho. Allah Tabaraka wa ta'ala a wani ayan sai ya ce, hal yastawi a'ama wal basir? Shin da makaho da mai gani za su yi daidai? Kaga an san shi ne ba za su yi daidai ba. To a wani gwajar kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta ilimi da haske, jahilci ko sai ya sifanta ta da duhu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya a haka. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi tambaya ya ce, hal yastawi dhulumat wan nur? Shin da haske da duhu za su yi daidai? Kaga a nan ma an san shine a'a, ba za su taɓa yin daidai ba. A wani gwajar sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ilimi shine wato inuwa, sa'annar ko jahilci kamar zafi ne irin zafin rana. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walal harra. Na'am, sai me? Da inuwa da kuma zafi za su yi daidai? Kaga an san shi ma ba zai yi daidai ba. Kenar waɗannan ababe guda shida, na farko mai ilimi da jahili, na biyu a mai gani da makaho, na uku duhu da haske, sanar kuma na huɗu zafi da kuma inuwa, kaga ba za su yi daidai ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna ma ya tazakkaru ulul albab. Masu tunani akan waɗannan ababen ba daidai suke ba sai masu sansar hankali. Idan ka ga cewa ka iya ba da lokaci ka tuna, ni fa yanzu a ilimi, ilimi na addini me na sani, na iya kawa'idi? In na iya, to shin in an kawo mini ahadari zan iya karantarwa? Idan na iya, na iya Ashmawi? Idan na iya Ashmawi, na iya Kurɗabi? Idan na iya Kurɗabi, na iya Muqaddimatul Iziya? Idan na iya Iziya, shin na iya Misbahus Salik? In na iya Misbahu, sai a tambaye ni na iya Risala? In na iya Risala, na iya Umdatul Salik? Na iya Anwarul Masalik? Na iya Sadiyus Salik? Na iya Hadyus Salik? Idan na iya waɗannan, na iya a wato Irshadus Salik, shine wannan Askari. In na iya, sa'an nar a duba na iya abin da yake Mukhtasar Khalil, Lawali da Sani na iya, na iya Mudawwana Al-Kubra, na iya As-Sughra, na iya Utubiya, na iya Waziya, na iya da sauran littattafai na Malikiya, waɗanda waɗannan littattafan su ne littattafanmu na gida da ni da kai mun yi imani da su, muna koyar ibada a cikinsu. So na iya waɗannan duka, in na iya su, sai ka gode wa Allah, sa'annar sai ka dubi abin da yake gaba. Ka dawo ɓangaren Alkur'ani mai girma. Menene zan iya karantawa na ayoyin Alkur'ani mai girma? Shin na iya Karatun Alkur'ani mai girma? Na iya karanta Alkur'ani karatu mutkanatan mujawwada? In an bani karatun Alkur'ani, zan iya karantawa kira'atan murattala tartila, karatu da take a jere mai kyau, babu lahani a ciki? Idan na iya, don Allah ya ce warattilil Qur'ana tartila, ka karanta Alkur'ani a jere mai kyau. In na iya wannan, sai in duba ayoyi nawa na haddace a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda karanta Alkur'ani ɗin mai kyau wajibi ne, ba wai sunna bane ko mustahabbi. Kamar yadda Imamu Ibnul Jazari yake cewa, yace a wal hatmu bil Qur'ani, wa yake cewa karanta Alkur'ani mai girma, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwidul Qur'ana asimu, li'annahu bihil ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Yace riko da tajwidin Alkur'ani mai girma, ka karanta Alkur'ani mai girma gabban sariya, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi. Man lam yujawwidil Qur'ana asimu, wanda baya iya kyautata karatun Alkur'ani, to wannan mutum ne mai sabo. Li'annahu bihil ilahu anzala, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma. Saboda haka ka karanta Alkur'ani mai girma. Yayin da ka zo karatun Alkur'ani mai girma, ka gane cewa a cikin Alkur'ani mai girma, harufa da za ka karanta na Alkur'ani mai girma, akwai harafi da yake bukatan kaurarawa, wanda yake bukatan tarkiki, akwai wanda yake bukatan tafkimi, akwai wanda yake bukatan wato asirantawa, akwai wanda yake bukatan kaurarawa, akwai wanda yake bukatan ja, akwai wanda yake bukatan gajartawa, akwai wanda yake bukatar ya fito akan harce, akwai wanda yake bukatar ya fito a wuya, akwai wanda ake fitar da shi daga kirji. Saboda haka su Alkur'ani mai girma, sifofi na harufan Alkur'ani mai girma, kamar yadda mutane suke, haka sifofin harufan Alkur'ani yake. Akwai waɗanda suke masu kauri, akwai masu tsawo, akwai gajeru, akwai waɗanda suke masu sirara, akwai waɗanda suke ake lausasa su, akwai wanda ake tausasa su. Waɗannan su ne wato harufar Alkur'ani masu girma. Wato sifofin harufan Alkur'ani mai girma suna fita kamar guda 19 ne. Malamai suke cewa sifatuha a rikkun wa jaharun. Harufan Alkur'ani mai girma akwai waɗanda ake kaurarawa, akwai wanda ake sirantawa. Inda kake za a kaurara, ka kaurara su. Inda za a siranta su, ka siranta su. Idan ka kaurara inda ake sirantawa, ka yi lahani a Kur'ani mai girma. Sa'annar ka haddace Alkur'ani mai girma. Haddar Alkur'ani mai girma wani guziri ne na musamman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yukalu li sahibil Qur'an, za a faɗa wa mai haddar Alkur'ani, ikra, ka yi karatu. A gobe kiyama, bayan an karasa masa hisabi, za a ce ikra warattil, ikra wartaki warattil kama kunta turattil fi dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin takra'uha. Za a ce masa ka karanta, ka jeranta karatu, ka hau wannan lifta ɗin. Liftar ba za ta yi aiki ba sai da adadin ayoyi da ka haddace na Alkur'ani mai girma. In ka haddace Fatiha ne kawai, ayoyi guda 7, to za a ajiye ka a aljannar masu ayoyi 7. In ka haddace surori guda 10 daga Alamtara zuwa Nasi, za a baka aljannar 'yan Alamtara zuwa Nasi. In ka haddace izu 10, za a baka aljannar izu 10. In ka haddace rabin Alkur'ani, in ka haddace Alkur'ani gaba ɗaya, to idan mutum ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya, su ne waɗanda fi jannatin aliya, suna cikin aljanna ta kololuwa, aljanna ta ƙarshe, aljanna da take ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ula'ika rafika. Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi shahida alima. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya ka aljanna ta kololuwa. Ba kai ba, hatta iyayenka waɗanda suka taimake ka Gwadar suka baka shawara ka haddace Alkur'ani mai girma, su karan kansu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba su hula, wadda hulan kambi, hulan sarauta, hula crown, hula irin na kambi na sarauta, wadda hasken wannan hulan ya fi hasken rana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Imamu Shatibi yake cewa a cikin littafinsa Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, yake cewa: fa ya ayyuhal kari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuka. Idan mutum ya haddace Alkur'ani mai girma, iyayensa ma sa musu hula ake yi na kambi na sarauta, wadda su iyayen kawai za a ba su matsayi, wadda matsayin idan ka gansu za ka yi zaton cewa annabawa ne. Wannan iyayen ne, to ya kuma wadda ya haddace Alkur'ani ne? Shi wadda ya haddace Alkur'ani mai girma, a gobe kiyama Alkur'ani za ta cece shi. Bayi da ta cewa idan ya mutu baya yin magana, saboda yana daga cikin VIPs, yana daga cikin mutane masu muhimmanci a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yau ka duba, idan aka ce kana daga cikin manya-manyan mutane, Sha'abullahi Mukhtar na Sarkin Mubi, Allah kara masa lafiya da tsawon kwana. Idan aka ce yau kana daga cikin manya-manyan mutane da Sarkin Mubi yake mutunta ka, yaya kake a gaban jama'a? Barinto a ce Ubangijin da ya halicci Sarkin Mubi shi yana ya ɗauke ka daga cikin manya-manyan mutane da yake mutunta su. Malamai, Allah ji kansu da rama, suka ce ka dubi hadisin nan da Annabi ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Ma'abotan Alqur'ani su ne ma'abotan, wato su ne mutanen Allah, su ne kuma keɓantattun zaɓaɓɓun mutane da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe su a bayan ƙasa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu haddace Alkur'ani mai girma. Alkur'ani idan ka haddace, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa as-siyamu wal qur'anu yashfi'ani lil abdi yawmal qiyama. Da azumi da Qur'ani za su ceci bawa a ranar gobe kiyama. Azumi zai ce: ai Rab, mana'atuhu ta'amu bin nahar, ya Allah, na hana shi abinci da yini, fashfini fihi, Allah ka bani cetonsa. Alqur'ani sai ya ce: ai Rab, mana'atuhu nauma bil layl, ya Allah, ni ko na hana shi bacci da dare, fashfini fihi, Allah ka bani cetonsa. Sai Allah Ta'ala ya ce: na ba ku cetonsa. Shi ko hisabi ba za, Qur'ani da azumi ba za su bari a yi mama abocinsu ba gobe kiyama. Daidai da hisabi ba za su yarda a yi masa ba. Idan ko aka ajiye mai haddar Alkur'ani a farfajiyar kiyama, to Suratul Bakara da Ali Imran su ne wadda za su zamanto kamar witness, wadda za su zamanto shaida, ko wadda za su zamanto masu amsawa. Yadda misali a kotu idan kana da lauya, lauyar zai sai yana magana a madadinka, to haka nar Suratul Bakara da Ali Imrana za su kasance. Annabi ya ce a gobe kiyama Suratul Bakara da Ali Imrana tuhajjani an sahibihima yawmal kiyama, za su zamanto su ne hujja ga ma'abotansu gobe kiyama. Alkur'ani mai girma shine littafi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaba mana, wadda shine dostor dukkan wani kundi na ilimi yana ɓuɓɓugowa ne daga wannan Alkur'ani mai girma. Kamar yau a ce kai alkali ne ko kai lauya ne, baka san constitution ɗin Najeriya ba. Tsakani da Allah, za ka je kotu ka faɗi abu kuma ya zamanto hujja? Kaga ba zai zamanto ba. Kamar haka kai da za ka shigo masallaci baka iya Alkur'ani ba, da wani yaren za ka yi wa Allah magana, wadda Allah kuwa ya gindaya wa kansa ka'ida?
Babu yare da zai karɓa, yare da yake ji, yare da ya yarda a tattauna da shi a duniya, musamman idan ka shiga ɗakin shi sai ka yi yaren shi, yaren nan nashi kuwa shine Alkur'ani mai girma. Yau idan za ka zo masallaci a ce baka iya Alkur'ani ba, da wane yaren za ka yi magana da Allah Tabaraka wa Ta'ala? Annabi ya ce almusalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa da mahaliccinsa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A yayin da kake ganawa da mahaliccinka Allah kuma baka iya yare da zaka tattauna da shi ba, kaga akwai abin da Turawa suke cewa an samu communication gap, wato ban san shi da Hausa ba, an samu barrier of communication kenan, a wani abu da ya shiga tsakanin mai tattaunawa da wadda za a tattauna da shi. Saboda haka a wannan lokaci din mu gane cewa Alkur'ani mai girma shine kundi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar mana a bayan kasa. Iya wannan Alkur'ani din hawan tudun nasira ne. Ɓata lokaci akan wasu ababe da ba Alkur'ani ba daidai yake da kana nuna rashin muhimmancin Alkur'anin a wajenka. Tambaya mai sauƙi, ‘yan uwana, yau a tsakaninmu a wannan masallaci ɗin, ɗauka daga wanda ya fi kowa yawan shekaru a cikinmu zuwa wanda ya fi kowa ƙarancin shekaru, babu wanda za a ɗaura masa aya ɗaya na Alkur'ani daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana bai iya haddacewa ba. Haka ne? Yau mu kaddara cewa ni da kai za mu zauna mu sanya Alkur'ani ya zame shi ne abin da za mu dinga haddacewa. Kowane rana in haddace aya ɗaya kwal daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Kowane rana in haddace aya ɗaya kwal daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Idan na yi kwana 7, ina da ayoyi guda 7. Idan na yi wata ɗaya, ina da ayoyi 29 ko kuma ayoyi 30. Idan na yi shekara ɗaya, ina da ayoyi 360. Idan na yi shekara 10, ina da ayoyi 10,600 da wasu ‘yan kai. Idan na yi shekara 18, ina da ayoyi 6,670 da wani abu. Kaga kenan na haddace Alkur'ani mai girma kai har ma da bita a kanta. Don a cikin Alkur'ani ana da ayoyi guda 6,666 ne. Idan kai shekara 18 kowane rana kana haddace aya ɗaya, idan kai shekara 20 a duniya duk da kwanakin hutunka za ka haddace Alkur'ani mai girma. Duk cikinmu babu wanda ba zai iya haddace aya ɗaya ba a wuni. Aya ɗaya ba zai hana ka zuwa shago ba. Aya ɗaya ba zai iya hana ka zuwa ofis ba. Aya ɗaya idan kai manomi ne ba zai hana ka yin noma ba. Aya ɗaya idan kai tela ne ba za ta hana ka ɗinki ba. Aya ɗaya in kai mara lafiya ne ba zai kara ma jinya ba kuma ba zai jinkirta warakarka ba. Aya ɗaya idan mace ce tana gida ba zai hana ta renon 'ya'yanta ba, ba zai hana ta kuma girki ga mai gidanta ba, ba zai hana ta sharar cikin gidanta ba, ba zai hana ta lura da sauran al'amuranta na yau da gobe ba. Aya ɗaya ba zai hana budurwa sungullarta na budurci ba, ba zai hana tsohuwa sungullanta na wato sufanta ba. Aya ɗaya ba zai hana shugaba shugabancinsa ba, kamar yadda ba zai hana malami bincikensa ba. Dukkan wani mutum musulmi da zai buga ƙirji a duniya, aya ɗaya ba za ta gagare shi haddacewa ba. Yau mutum nawa ne daga cikinmu waɗanda suka haddace ayoyi 366 ko ayoyi 360 gwargwadon adadin kwanakin da suke cikin shekara?
Ina nufin ayoyi 360 ba su wuce izu 5 ba ne da wasu ‘yan kai. Ba su wuce izu 5 da ‘yan kai ba. Misali ka ce kamar daga Suratul Bakara ko da farkon Ali Imrana ko izu 6. To idan har wannan ba zai gagare mu ba, me yasa har yau mahaddatar Alkur'anin suka yi karanci a cikinmu? Zai kasance ɗayar ababe guda uku ne. Na farko, shin Alkur'anin ba ta da muhimmanci a gare mu, shi yasa ba mu ba ta lokaci na hadda ba? Ɗaya. Abu na biyu, ba mu yarda da sakamako da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata wa waɗanda suka hardace Alkur'ani mai girma lallai Allah zai mana ba? Biyu. Abu na uku, duniyarmu muka fifita sama da wato abin da Allah ya mana alkawari na lahira, wadda ita ce matabbaciya? Ita ce tambayar ta uku. Dole ne a samu ɗaya daga cikin waɗannan al'amura guda uku. Ɓangare na biyu, in ka dubi Alkur'ani mai girma, za ka ga duk duniya babu littafi da har yau har gobe waɗanda suke mabiyan littafin da waɗanda suke ba mabiyan littafin ba sun sallama akan cewa ilimi ne zagore madara yake ƙunshi a ciki kamar Alkur'ani mai girma. Akwai addinai sama da addinai 300 da wani abu a duniya yanzu. A ƙasar Indiya kawai ana da addini kamar 150 ko 153 yanzu. Amma babu addini da yake kan gaba wadda kullum idan an karanta littafin addinin yake jan zuciyar ma'abota karatun zuwa shigar addinin kamar Alkur'ani mai girma. Akwai addinin Buda, suna da littafinsu, amma kullum za ka ga fita ake yi daga addinin Buda zuwa addinin Musulunci. Akwai addinin Hindu masu bautan Balwan, wadda kullum fita ake yi daga addinin Hinduism, addinin Hindu zuwa addinin Musulunci. Akwai addinin 'yan modernism masu kuskure addinai, sai su ɗauki kwaskwarimar kawai sai su ce shine addinin da za su bauta wa Allah da shi. Ana barin addinin nasu ana komawa zuwa addinin Musulunci. Akwai 'yan shaitalism, addinin shaitan, 'yan iblisiya, barin addinin ake yi. Akwai 'yan feminism, 'yan addinin wato waɗanda suke, za ku ga daga cikin mawaka akwai waɗanda za ku ga suna yin haka, ko cikin 'yan ƙwallon kafa suna yin wani abu kamar square, kamar triangle haka idan abun farin ciki ya same su. 'Yan addinin feminism ne waɗannan, addinin su ne mai zaman kansa. Su ma ana ridda daga waɗancan addinin ana dawowa addinin Musulunci. Akwai 'yan addinin cultism, 'yan addinin safe-safe, su ma ana barin addinansu ana dawowa addinin Musulunci. Akwai 'yan addinin Jews, addinin Yahudawa, ana barin waɗancan addinan ana dawowa addinin Musulunci. Akwai addinin Christianity, ana barin addinin Christianity ana dawowa addinin Musulunci. Me yasa? Saboda ana bincike cewa duk wani ilimi na duniya da ka same shi ilimi ne, za ka samu addinin Musulunci shine wanda ya fara ambata shi. Wadda kuwa idan an ce addinin Musulunci, za ka ga Alkur'ani ne mai girma. Ka bar Alkur'ani mai girma, bayan ya mana bayani dangane da abin da ya shafi tauhidi, ya mana bayani dangane da abin da suka shafi ahkam, hukunce-hukunce, a mana hukunci abin da ya shafi hukuncen ibada, hukunce-hukuncen mu'amala, hukunce-hukunce da suka shafi adab, abin da suka shafi suluk da akhlaq. Aka yi mana magana akan abin da suka shafi ahkamu sultaniya, aka mana bayani akan ahwalul usra, aka mana akan hukukun dauliya da saurar wato hakoka Mas'alola guda bakwai ɗin nan na ahkam duka Alkur'ani ya mana bayani. Alkur'ani ya yi mana bayani dangane da kissoshi, ya ba mu labarin al'ummu da suka gabata, yadda ba su kaya da ba su sha da annabawansu ba, yadda suka bauɗe wa annabawansu Allah ya kama su. Allah ya ce fa kullan akhaznahum bi dhanbin, kowanne mun kama su bi zambihim, da zunubansu. Faminhum man arsalna alaihim, faminhum man arsalna alaihim na hasiba, daga cikinsu akwai waɗanda muka tura musu iska, iska ya dirkake su kamar Adawa. Daga cikinsu akwai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko musu ruwa wanda aka halaka su da shi. Daga cikinsu man khasafna bihimul ard, akwai wanda aka saga kasa suka nise a wannan. Allah Ta'ala ya ce ba su kasance masu gagarar Allah ba. To ta yaya ku kuma al'ummar ƙarshe za ku gagari Allah Tabaraka wa Ta'ala? Daga cikin al'ummu Allah ya ba mu labarin wannan al'umma tamu, ya ba mu labarin al'umma da suka gabata, irin Adawa, Samudawa, Wabarawa, Judaisawa, Amalikawa, Ɗastawa da sauransu. Allah ya ba mu labarinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya ba mu labarin waɗannan al'umma na yanzu, kamar al'umma ta Annabi Isa alaihi salam, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da labarin farko waɗanda suka rayu tare da Annabi, da ma waɗanda suke kafin Annabi, da ma waɗanda suka rayu tare da Annabi, da waɗanda za su rayu kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu labari, kai hatta more kayan more rayuwa sai da Qur'ani ya ambata, misali mota, jirgi da sauransu da za mu hau, sai da Qur'ani ya ba mu labari. Allah Ta'ala ya ce wal khayla wal bighala wal khamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah ya ce a zamanin da, zamanin Annabi da zamanin da suka shuɗe a baya, an samu dawakai, an samu alfadari, an samu jakuna, su ne ababen hawa da rakuma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su ne kayan more rayuwa na hawa da kuma kayan kwalliya a baya. Amma a zamanin da zai zo bayan ka kai Annabi da sabanka, za a halicci wasu ababe da kai da sabanka ba ku sani ba. Yau sai muna ganin wasu motocin suna ɓantarowa, ana bugo su, waɗanda aka buga su a baya, irin su mota Gilmo, irin su Karina 1, Karina 2, Karina 3, Karina har zuwa 5. Aka zo aka shiga irin su Genesis, irin a'a, aka shiga Mercedes tukuna, aka zo aka fara Jeep ɗin irin old model na da, aka zo CVR da waye-waye, aka zo end of discussion, aka zo limotin ne ko limousine ne, aka ga motocin yanzu ba sa iya irguwa. Wani motan idan ka kalle shi kamar numfashi yake yi. Kwanan nan aka buga wani mota, ko in ce shekarun baya aka buga wani mota, mota ne a bayan kasa zai tafi da tayoyi huɗu, idan ya shiga cikin ruwa kuma ya zama jirgin ruwa, idan kuma tafiya ya kama za a iya sake mai fuka-fuki ya tashi sama. Mota ne kuma ɗan adam ne ya buga shi. Kaga wa yakhluqu ma la ta'lamuna da Allah ya gaya wa Annabi ya gaskatu. Qur'ani ya ba mu labari bayan abun da ya shafi hukunce-hukunce da laburbura. Qur'ani fa ya zo ya ba mu labari dangane da ilmummuka, ilimin hisabi, abun da ya shafi mathematics. Qur'ani ya ba mu labari a gurare da yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buga mana misali, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce faman lam yajid fasiyamu shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah. Ba wannan ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce salas, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda wa atimmul hajj wal umrata lillah, salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Ka duba, an ce salasatun fil hajji, salasatu ayyamin fil hajj, za a yi azumin kwana 3 a haji. Sai aka ce wa saba'atin idza raja'tum, bakwai kuwa idan kuka dawo gida.
Kaga an ce maka 3 plus 7 kenan. Amma madadin a bar mu haka, tunda lissafin mai sauƙi ne, sai Allah ya ce tilka, tilka asharatun kamila. In ka haɗa uku da bakwai shine wadda zai baka 10 cikakke. Me aka koya mana nan? Lissafi. A wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. Kaga nan an koya maka multiplication. A wani gwajar kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw qasr nasiban mafruda. A can ko sai a ambata maka fali lizzakari mislu hazzil unsayaini. Kaga a nan an koya maka division kenan. Za a gaya maka fali ummihi sudus. Kaga sudus 1 over 6, kaga fraction kenan aka koya maka. Kenan duk abun da muke karantawa a jami'o'i da sauransu, Kur'ani ne ya koyar. Idan ka dawo ɓangaren noma, sai ka ga Alkur'ani mai girma ya ba da gudunmawa har da bayyana mana types of soil da irin kasa da zai yi amfani wadda noma zai iya wato karɓar shuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Kenar Alkur'ani ya nuna mana a cikin kasa, kasa nau'i biyu ne: akwai kasa wadda zai ɗauki shuka, akwai wadda ba zai ɗauki shuka ba. A nan ɓangaren abun da ya shafi ilimin sama, astronomy, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana. Ka dubi wassama'i zatil buruj da sauransu, da wassama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an-najmu sakib. Kaga ilimin sama Allah Tabaraka wa ta'ala yake koyar da mu ana. Al-jawaril kunnas wal layli iza as'as was-subhi iza tanaffas. Waɗannan duka ilimi ne da ya shafi ilimin sama, abunda ake ce ilmul aflak, ilimi na astronomy. Akwai ababe da suka shafi ɓangare na gangan jiki na ɗan adam, irin waɗanda suke karanta physiology da waɗanda suke karanta anatomy, irin yadda Allah ya sanya diri na jikin ɗan adam, da waɗanda suke karanta psychology, abin da ya shafi hankali na ɗan adam, da waɗanda suke karanta morphology, abin da ya shafi wato yadda ake wato gina, yadda wato a yanayin morphology, ba sauti ba, yanayin yadda wato a halittar jikin ɗan adam yake wato ginuwa. Akwai waɗanda suke karanta embryology, yadda wato ake fara halitta, embryo, yadda ake fara halitta daga cikin cikin mahaifa da sauransu. Akwai waɗanda suke karanta wato ga sunan ilmumukan suna da yawa ƙwarai. Waɗannan duka Alkur'ani bai yi kasa a gwiwa ba, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi ɗaya bayan ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a kansu. A sai Alkur'ani duk abun da muke karantawa ilimin daga Alkur'ani ne mai girma. Ga abun buga misali guda, malamai na ilmul aflak, ina nufin scientists na yanzu, waɗanda suke karanta astronomers kenan, waɗanda suke karanta ilimin astronomy, astronomers kenan, waɗanda suke karanta ilimi na abun da ya shafi ilmul aflak, suka ce a sama akwai wani wato duniya na taurari, wadda waɗannan taurarin da muke gani a sama, tauraru guda ɗaya kawai a sama Ya kai wani tauraron ya kai girmar duniya so miliyon 1000, so biliyon 1. Tauraro ɗaya da kake kallon shi kamar girmar zobe, to girman shi ya kai faɗin duniya earth da muke rayuwa a ciki so miliyon 1000, so biliyon 1 kenan. To shi wancan tauraron kuwa akwai taro na taurari wadda shine galaxy. Galaxy guda ɗaya, galaxy guda ɗayan nan ya tara irin waɗancan taurarin da ya kai girmar duniyar mu so biliyon 1. So shi kuwa wancan galaxy guda ɗaya wadda a sama akwai galaxies, galaxies sama da galaxies biliyon so biliyon, wato triliyon kenan a sama. To su waɗannan galaxy ɗin, kowane galaxy ɗaya na wato tauraro ya tara irin wancan tauraro da ya kai girman duniya so biliyon 1. Tauraro irin waɗancan taurarin sun kai guda 1000 suke haɗuwa kafin su gina galaxy guda ɗaya. A saman kuwa, banda waɗancan galaxies ɗin, akwai super galaxies. Super galaxies ɗin nan wasu galaxies ne suka haɗu kamar galaxies guda 1000, su ne suka tada super galaxy guda ɗaya. Daga ciki an samu tauraro guda ɗaya wadda suka ce a wannan tauraro ɗin har yanzu an gagara samun abun da yake zai keta cikin wannan tauraro ɗin a gani me a gama wane sinadarin ne yake cikin tauraro ɗin. Har yau tun da aka fara shiga sama babu wanda ya iya zuwa cikin duniyar wannan tauraro ya shiga ya duba ya iya keta wannan tauraro, saboda tauraron ita ce kaɗai halitta da Allah ya yi a duniya, ko halitta ɗaya da Allah ya yi wadda take iya kama abun da bayi da gangan jiki. Menene bayi da gangan jiki? Su ne kamar haske, kamar duhu, kamar walkiya. Zai iya kama walkiya ya haɗiɗiye walkiyan kuma a rasa walkiyan a gwajen. Shi ne zai iya kame duhu ya zuke duhun ya haɗiɗiye duhu kuma haske ya zo. Suka ce da za a iya ketawa cikin wancan tauraro, suna tsammanin za a samu wasu sinadarai a ciki wadda idan aka yi wa mutum amfani da shi, aka sawa mutum a kwakwalwansa, mutum yana iya tuna abun da aka yi daga ranar da aka haife shi zuwa ranar da yake raye yanzu. Mana kaga za ka iya reverse ɗin rayuwanka. Wannan fa yana daga cikin ilimin da Alkur'ani ya ambata, kuma shine wannan tauraro da Alkur'ani ya ambata, aljawaril kunnas. Aljawaril kunnas, aljawari su ne masu gudu, alkunnas waɗanda suke masu ɓuya, su ne waɗanda ake kiransu black hole, wadda Kur'ani ne ya fara ambatawa. Wannan shi ne fa littafi da Allah ya bamu. To ni da kai sai aka ce duk da abun da yake cikin wannan littafin na ban mamaki, wadda da a duniya ba a gano ta ba yanzu aka gano. A shekaru 25 baya wani bature ya shiga cikin ruwa, ya yi shekaru yana bincike a cikin ruwa, sai ya shiga cikin kogin Nil, sai ya samu ruwar ta rabe, wani ɓangaren zarsi gare shi, wani ɓangaren kuma daɗi gare shi, ma'un azab da ma'un milh, ruwa na gishiri da ruwan suga. Sai fito yana publishing a duniya, ya rubuta a jarida cewa ya gano abun da duniya ba su gano ba. Wani malami yana kwance a cikin ɗaki ya ce masa, haba, mu da sanin wannan a cikin Alkur'ani shekara 1400 da wani abu baya. Shekara 1400 Kur'ani ya ba da labari.
Marajal bahraini yaltakiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Da saukar wannan suran yanzu shekara 1400 da yan kai. Kenar a sai Alkur'ani da Allah ya bamu, jama'a, ya ba da labarin abun da ya faru a baya, ya ba mu labarin kawukanmu yanzu, recent rayuwa da muke yi yanzu, ya ba mu kuma rayuwar da yanzu za mu je mu samu a gaba. Either we like it or not, dole ne za mu je wancan rayuwa na gaba, ita ce rayuwar da za mu samu, rayuwar barzakhiyya. Akwai kuma rayuwa ta lahira za mu same ta, wadda wancan rayuwar kuwa Kur'ani ta ba mu labari, ta gaya mana cewa, Kur'ani ya faɗa mana cewa rayuwa ce da take bukatan tattali. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa wattaquni ya ulul albab. Ayi guziri, mafificin guziri shine tsoron Allah. Duk wanda ya samu tsoron Allah, to wannan ya samu guziri na tafiya lahira. Menene yake bayar da tsoron Allah? Shine ilimi. Ilimi na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ilimi shine abun da zai sa ka rayu rayuwa daddaɗa a wannan duniya ɗin. Sa'annar kuma to sa'annar ko za ta sa ka rayu rayuwa mai daɗi cikin kabarinka, sanar kuma za ka tashi a gobe kiyama cikin rayuwa mai daɗi. Ilimin nan, ilimi na addini, yadda yau muka bawa ilimi na duniya priority, haka ya kamata a ce mun fifita ko sama da haka. Is hardly yanzu a samu a cikin wannan masallaci, duk adadin yawar mu da muke cikin masallacin nan, da wuya a samu ɗaya daga cikinmu, in ba yara da suke kananu kasa da shekarun firamare ba, da wuya a samu mutum ɗaya daga cikinmu wadda bai yi primary school ba. Primary school shekara 6 ne. Za ka yi primary 1, sai ka yi shekara 1 cif, ka zo ka yi shekara ta biyu a primary 2, ka yi primary 3, 4, 5, 6, sanar ka yi common entrance, ka tafi zuwa junior secondary school, ka yi shekara 1, shekara 2, shekara 3, ka sake yin WAEC, ka sake yin junior WAEC naka, shine JSCE na SSCE, a JSCE, junior WAEC naka, ka yi zuwa, ka tafi zuwa SSCE ka, ka tafi zuwa SS kenan ko senior secondary school, nan ma ka ce ka kara yin shekara 3 a gwajen. Ka yi shekara 6 a primary, ka yi shekara 6 a junior secondary school, za ka je jami'a, ka je ka sake yin wani shekara 5 ko shekara 4 ko shekara 6 ko shekara 7 irin course namu, ko ka je ka yi shekara 3 a matakin diploma. In ka yi shekara 3, ka yi 6, ka yi 6, ka yi 3, shekara nawa kenan? Shekara 12 kana yin karatu. Amma karatun nan fa a cikin rayuwarka na kabari ba za a tambaye ka ko harafi ɗaya daga ciki ba. Jama'a, muna ganewa? Daga cikin abun da fa muke bayar, muka bashi priority din, zan yi shekara 6 a primary, zan yi 6 a secondary, zan yi shekara 3 diploma, matakin diploma, ko kuma in yi shekara 5 ko 4 ko 6 ko 7 a matakin digiri nawa. A wannan.